Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Masarautar Kasmuri, wanda wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Hamida bata ba kowa damar magana ba, ta ce, ita ba ta da bakin neman yafiya ne sai wani zai yi mata? Sailuba ba ta san sanda ta yi tsaki ba. An ce in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta ka shafa wa naka ruwan sanyi. A harzuƙe Hamida ta kalle ta. Sailuba ba ta ɓata lokaci ta wajen kallon Hamida ba. Kowa ya yi zagi a kasuwa ya san da wanda yake. Haidar ya miƙe sannan ya ce hukuncin da na yanke ba fashi shi za a aiwatar. Badar ya ce ka kashe ta zai iya kawo gaba tsakanin masarautu biyu har ya kai ga yaƙi. Haidar ya ce a shirye nake in dai yaƙi ne. Badar ya ɗago kanshi ya kalli Haidar sannan ya ce, suna duba gare ka da kare su, sai ya zama abu na farko da za ka sa su shi ne sadaukar da rayuwarsu ga abin da bai shafe su ba. A fusace Badar ya buga ƙafar shi ƙasa. Ba ka da ikon magana bawa, ban so in sake ganin ko me kalarka a fadar nan tunda ba gidan gadon ku ba ne ba. Ka fita, na sake ganin ƙafarka hukuncin da na yi maka zai fi tsauri. Ya haɗa yatsun shi, dogarai suka kama Kamariya ta miƙe tsaye. Fushi ya hana Haidar lura da abin da ya faru a lokacin ba. Lokacin ya nuna wa mutane wani ɓangare nashi da bai taɓa bari sun gan shi ba. Hakan ya sa suka fara shakkar shi. Badar ya durƙusar da kanshi hawaye na ɗiɗɗiga bisa ƙasa. Da ya ji hannu bisa kafaɗar shi ne ya ɗan tsorata. Ya zata an wuce da ita. Da ya ɗago kai sai ya ga ita ce. Dukawa ta ta sa fuskar shi a cikin hannunta tana kuka da murya can ƙasa-ƙasa ta ce, ba ni na haife ka ba, na daɗe da sanin wannan. Duk yadda zan so ka bai kai yadda mahaifiyarka za ta so ka ba. Sai dai na san ko da na haifi jinina ba zan so jinina kamar kai ba. Su Asiya ta kalla sannan ta ce, ban da bakin neman yafiyarku ina fata ko ba yau ba Allah zai ba ku iko ku yafe min da duk zuciyarku. Za ta miƙe ya riƙe hannunta bayan 'yan daƙiƙai ya sake ta. Daidai lokacin Asiya ta ce, yaya ba na so a yi mata komai. Haidar bai ba dogarai daman tsaya ba ya ce, ku tsarge ta, laifinta ya shafi al'umma gabaki ɗaya. Ta yi tunanin sanin halin da za a koma, sai ta ga Badar ya tashi ya bi bayansu da gudu. Da ƙarfi Haidar ya ce kar ku bari ya je kusa da ita. Yana magana yana cire alkyabba. Waje suka nufa amma ba ta bi su ba. A nan cikin fadar tana jiyo hargowar Kamariya da rikicin da ke wakana tsakanin dogarai da Badar. Sai da ko'ina ya tsit sannan ta fito daga fada. Abin da ta gani ya sa ta ƙarasa da gudu zuwa inda aka kashe Kamariya. Yana kwance ƙasa baya ko motsi, amma sai dukan shi suke, jini duk ya lilliƙe mai a jiki. Dukawa ta sai suka matsa baya, ɗago kanshi ta yi, ta ɗora bisa cinyoyinta. Haidar ya ce, ku mai da shi inda kuka fito da shi. Da sauri ta ce, ka yanke mai hukunci, kuma kada ka manta shi ba yarima ba ne bawa ne. Sabida haka in ƙarfin mulki za ka nuna mai sai ka kulle shi ko ka kashe shi. Da yake mutane sun taru a wajen sai ta yi tunanin hakan zai sa ya ƙyale Badar. Shi kuwa Haidar fushi ya rufe mai idanu, sabida haka ya ce, ni ne sarki, abin da na ga dama shi ne zan yi, abin da nake so kuma shi za a yi. Muryar Hamida ta ji tana cewa, Haidar ɗana kada ka bari abin nan ya ɓata ma rai. Da ta isa gaban shi, Sai ta raɗa mai abu a kunne. Ajiyar zuciya ta ga yayi sannan ya ce, ku fitar da shi waje. Miƙewa tsaye ta yi tana share hawayenta tana yin hanyar fita ya ce, ban ba ki izinin fita daga fadar nan ba. A hankali ta juyo sannan ta ce, sarkin masarautar Kasmuri, umarnin mijina ne kawai, ban da ikon tsallakewa, kuma Allah zai kama ni in na saɓa mai, mu kwana lafiya. Haidar ya sa ƙafa zai bi ta sai sarauniya Hamida ta riƙo shi. Haidar, kai sarki ne yanzu, ba ka da lokacin ɓatawa a kan wata daƙiƙiya. Rai a ɓace ya ce, sai ta dawo gidan nan. Yana gama magana ya wuce, hakan ya nuna Hamida bai ma san ta yi magana ba. Suna fitowa waje ne aka jefar da shi, da sauri ta nufe shi tana ƙoƙarin ɗaga shi. Da ta kasa sai ta sa kuka kawai, ta sa kanta cikin hannuwanta, jama'a sai wucewa suke yi suna kallonta. Da yake Haidar ya riga da ya sa musu tsoron shi, babu wanda ya yi yunƙurin taimakonta da sun san ko ita dan sun san ko ita wace ce. Suna haka ta ji an ce Gimbiya. A hankali ta ɗago kanta ta ga Shaho, saboda tsananin murna sai ta fashe da kuka. Kawai ta kasa cewa komai. Yi haƙuri Gimbiya, na yi na yi in shiga fadar nan amma Haidar ya hana a bar ni. Girgiza kai kawai ta yi. A bayan shi ya ɗauki Badar suka fara tafiya. Bin shi kawai take har suka isa wani gida da aka shafe shi da jar ƙasa, ba kamar sauran ba da ba a shafe su ba. Suna ciki ne ta ji an ce, mai gida, ka dawo daga naɗin sarautar da ba a gayyace ka ba ko? Matar ta duƙar da kanta kafin ta fito daga ɗaki, tana ganin su ta yi mutuwar tsaye. Shaho ya ce yi shimfiɗa da sauri. A firgice ta ce to, ta koma ciki da sauri sannan ta dawo riƙe da tabarmar kaba. Bayan ta shimfiɗa aka kwantar da Badar. Ba a ɓata lokaci Shaho ya fito neman likita, ita kuma matar ta kawo mata ruwa ta sha. Babu wanda hankalin shi ya kwanta cikinsu sai da likita ya duba Badar ya ce babu wani ciwo sosai, kan shi ne ya bugu ne kawai shi ya sa ya suma. Ya dai bar magani ya ce a bashi ya sha. Likita bai daɗe da tafiya ba Badar ya farka, Shaho ya taimaka mai ya wanke jikin shi. Kafin su gama matar Shaho mai suna Wasila ta haɗa mai abin da abinci, ruwa da kuma maganin da aka bashi, ita kuma ta ja ta zuwa wani ɗaki da ke can gefe ta ba ta wasu kaya. Ki yi haƙuri, ba irin naki ba ne ba. Sailuba ta girgiza kanta, wannan ma ya isa Wasila, na gode sosai. Wasila ta yi murmushi tana cewa ba komai, ai baƙonka annabinka. Ta daɗe a tsaye kafin ta fara canza kayan tana ɗakin da aka kai ta kwance ta ji Wasila ta fara kiciniyar ɗora girki, sai ta fito don ta kama mata su yi tare. Wasila ta nuna mata ba sai ta taya ta ba. Sai dai tana jin kunya ta zauna tana kallonta tana yi, in an gama kuma ta ci, shi ya sa ba ta tafi ba har Wasila ta ƙyale ta. Ba ta tambaye ta abin da ya faru ba, sai dai tana tunanin ta sani tunda magana yawo take a cikin gari ko ina da ina. Cikin kwana 2 Badar ya ji sauƙi, yawancin kumburi ne kawai ya rage, sai ɗan ciwukan da suke nan ba su warke ba. Da dare suna zaune ita da Wasila suna fira a waje sai ga su sun fito. Tunda suka zo sai ranar suka haɗu waje ɗaya don baya fita ita kuma ba ta shiga inda yake. A ɗakin da aka kai ta take kwana, shi kuma yana tare da Shaho. Bai ce komai ba sai Shaho ne ya ce za su ɗan je su dawo. Wasila ta amsa musu da to sannan suka fita. Ba su daɗe a wurin ba kowa ya shiga ɗakin shi don dare ya riga ya yi sosai. Hirar tasu ce ta kai can cikin dare. Ko da ta shiga ɗaki ba ta iya bacci ba. Fitilar ta kawai ta rage ta zauna tana jiran dawowarsu. Sai can cikin dare lokacin bacci ya fara ɗaukar ta ta ji an buɗe ƙofa. Da sauri ta tashi ta nufi tagar nan. Ta ga sun shigo da su gatari da kuma shebur a hannunsu. Wanke ƙafafunsu suka yi sannan suka wuce ciki. Bayan ta zauna tana tunani sai ta fahimci inda suka je da kuma abin da suka yi.
Washegari ta yi sallar asuba ba ta koma bacci ba, zama ta ya sai da ta ji Wasila ta fito sannan ta fito. Ta yi tunanin kamar yadda suka saba ne su yi aikin gida tare, sai ta ga ta fito cikin kwalliya, tana ganin ta kasan fita za ta yi. Gaishe da juna suka yi sannan ta faɗa mata za ta je bikin ƙanwarta ne. Sailuba na murmushi ta ce Allah ya sa alkhairi. Wasila ta amsa da amin sannan ta ce sai gobe za ki gan mu. Sailuba ta ɗan fiddo idanu, kwana za ki yi? Wasila na murmushi ta ce ƙanwata ce fa, ai kin ga ai sai an gama hidima sannan zan dawo. Kafin ta ce wani abu shi ma Shawu ya fito a shirye. Murmushi ta yi don dama tambaya za ta yi da shi za a, kuma shi da Wasila 'yan uwa ne, sabida haka ɗaurin auren ƙanwar shi ne shi ma. Ajiyar zuciya ta yi bayan sun tafi da gyaran gidan ta fara kafin ta ɗora musu abin karyawa. Da ta gama ɗiban nashi ne kai mai ɗaki tana ajiyewa ta juya za ta fita. Gyaran murya ya yi sai ta tsaya. Da ta tsaya ne ya ce mata, me yasa kika zo nan? Ta juya a hankali sannan ta ce ban gane ba. Ya ce na ga ba kya son ko zuwa inda nake ne. Shi ne nake tunanin abin da ya sa kika biyo ni. Sai da ta kalle shi sannan ta durƙusar da kanta ƙasa. Kai ne dodon da na sani, ban san Haidar kowane iri ba ne ba. Badar ya kalle ta sannan ya murmushi. Girgiza kai ya yi sannan ya ce, ban ga laifinki ba, na gode. Har za ta wuce kuma ta tsaya. Can ƙasan muryarta ta ce yi haƙuri. A hankali ya ɗago kanshi sannan ya ce mun gode Allah. Ta ce ya haƙuri, a hankali ya ɗago kanshi sannan ya ce mun gode Allah. Ta ce Allah ya ji ƙanta, yana amsawa da amin ta fita ta bashi waje. Da ta koma ɗakinta sai ta zauna tana tunani, sai ta rasa gane Badar wani irin mutum ne. Da farko ya nuna mata babu mugu kamar shi a duniya, sai kuma ya zo ya zama wani daban da wanda ta sani, mai tausayi da kuma kulawa. Har yanzu da ya san wace ce Kamariya da bai bar son ta ba, har zuwa ya binne gawarta da aka yasar. Ko bai faɗa ba, ta san abin da suka fita yi jiya da daddare kenan. Haka suka yi na a gidan har zuwa dare babu wanda ya shiga harkar ɗayan, sai bayan ya dawo sallar isha sannan ya shigo inda take. Na ji an ce Furera na tare da 'yan uwanta yanzu. Ta miƙe da sauri tana cewa da gaske, ya ɗaga mata kai. ‘Yar dariya ta yi sannan ta ce alhamdulillah, iya na sauke nauyin da kika ɗora min. Kallonta ya tsaya yi da alamar tambaya. Kin san irin abin da Haidar ya yi? Ta ɗaga mai kai. Kuma kika taimake shi ya zama sarki. Bayan bai da gadon sarauta. Kallon shi ta yi sannan ta ce, a lokacin damuwa ta kai da Furera ne, shi ya sa yin ƙarya shi ne zai zama sarki. Shiru yana kallon ta tunda ta ce damuwa a kan shi ya sa ta yin ƙarya, sai ya ji zuciyar shi ta fara harbawa. Baya jin komai sai bugunta. Bayan komai ya dawo mai daidai ne ya lura da ta zauna a ƙasa, shi ma sai ya zauna a ƙasa yana fuskantar ta. Na yi tunani na ɗan lokaci, na ga bai kamata in fara tsara rayuwata ba sai in na san inda kika aje ni. Ta ɗan ɓata fuska, sai dai ta shiru ta bar shi ya ci gaba. Kin gani ba Yarima ba ne ba yanzu, ba zan iya ba ki irin abubuwan da kika saba da shi ba. Ta katse shi da, wa ya ce kai ba Yarima ba ne ba? Kallonta ya kafin ya dukar da kanshi. Iya ta bar ma wasiƙa inda ta faɗi waye mahaifinka, sai dai tana wurin Haidar. Da ya ɗago idanun shi ne har sun yi ja, ni ma kuma na karanta, mahaifinka ƙanin Ƙamariya ne, ba sa jituwa da Sarki Ammar shi ya sa in ya zo baya bari a sani. A irin zuwan shi ganin Ƙamariya ne suka haɗu da Iya har ta samu cikinka, da za su sa ta bar garin kafin ta haihu, sai Ƙamariya ta ji Hamida na da ciki. A lokacin suka haɗa komai, ta yi ƙaryar tana da ciki, ta kuma sa mahaifinka ya amso ka daga hannun Iya. Da Iya kuyanga ce, ƙoƙarin sace ka da ta ya sa sarki ya mai da ita baiwa. Badar ya yi shiru na ɗan lokaci, sai kuma na jinjina kanshi kamar ya fahimci wani abu. Kafin ya rasu duk shekara sai ya zo Har so yake ya zo saboda irin kyautar da yake kawo min, zai fita da ni mu zagaya gari, kuma shi ya koya min ma farauta. Girgiza kai ya yi sannan ya ce, duk ƙaryan nan saboda me? Dafa kanshi ya yi kawai yana mai da numfashi lokacin da ya kuma kamo hannunta har ta ɗan tsorata. Ba na son rayuwar nan Sailuba, ta ishe ni haka nan. Murmushi ta sannan ta ce, lokacin da nake baiwa shine lokacin da na fi samun kwanciyar hankali. In tashi kamar sauran mutane, in yi aikina kamar sauran mutane. Tana dariya ta ce, an kira ni da mayya kuma babu mai yin magana, amma ya yi min daɗi lokacin. Shi bai yi dariya ba don bai ga abin dariya ba, sabida shi ya sa ta wannan cikin rayuwar. Sailuba, ina so in ƙarasa rayuwata tare da ke. Zan fahimta idan kika ce a'a. Ya magana ne yana duba hannunta inda kamar ya yi abin kunya. Ina son ki Sailuba. Take ta miƙe tsaye don tun da ya fara maganar rayuwa a tare gabanta ya fara faɗuwa. Don Allah Sailuba, kuka ta fara yi tana cewa ban yarda ka san meye so ba Badar. Ban yarda ka san meye so ba. Halin da ka shiga ne ya sa zuciyarka ta yi sanyi. Da ka manta da abin da ya faru za mu koma saboda za mu koma gidan jiya ne. Allah na gani ba zan iya ba Badar. Bisa lalura ne nake zama da kai. Da za ka sawwaƙe min. Cije leɓenta ta yi da ta tuno da alƙawarin da ta yi wa Iya. Shi ma hawaye ne suka fara bin kuncinsa. Zafin da yake ji ne kamar an ninke mai zuciyar shi. Shi ya san ba dai ta so shi a wannan rayuwar ba, sai dai a wata idan akwai. Yana kuka ya ce ban kyauta ba da na sa ma zuciyarki tsanata. Kafin in ganki in san ko wace ce ke. Sai dai ke alƙawari ce a wajena Sailuba, in kika ƙi ni wa zai so ni a duniyan nan? Runtse idanunta ta yi tana sauraron bugun zuciyar shi a jikin ƙafarta. Ga hawayen shi na jiƙa mata gefen zaninta. Don Allah ki yafe min Sailuba, ba don halina ba. Dukawa ta yi da niyyar zama kafin ma ta kai ƙasa, ya ɗora kanshi bisa cinyarta. Na gode Sailuba, na yi alƙawarin zama mutum na gari wanda zai kula da ke har ƙarshen rayuwarki. Ita dai shiru ta yi tana jin ajiyar zuciyar shi har bacci ya kwashe shi. Ita ma nan ɗin ta hau bacci abinta. Bubbuga ƙofa ya tashe su daga baccin da suka koma bayan sun yi sallar asuba. Shi ya fito da ya ga ko don ya ga ko waye, yana buɗe ƙofar ya ɗan yi mutuwar tsaye. Cikin kwana 2 har ta sauya, jin daɗi ya amshe ta. Da murmushi ta ce an tashi lafiya Yarima. Ciki-ciki ya ce lafiya ƙalau. Buɗe bakinta suka jiyo kakarin amai. Da gudu ya koma ciki, ita ma Furera ta biyo shi a baya. Sailuba suka samu duƙe tana amai kamar 'yan hanjinta za su fito. Shi ya duƙa kusa da ita yana yi mata sannu har ta gama. Sai da ta kuskura bakinta ne sannan ta juya ta ga Furera tsaye daga gefe. Murmushi suka saka wa juna sannan ta ruga za ta rungume ta. Da sauri Furera ta riƙe ta tana cewa bi a hankali gimbiya. Yanzu fa ba ke kaɗai ba ce ba. Sailuba ta kalle ta tana cewa ka ji gimbiya Furera, ni da waye to? Furera ta yi dariya tana ɗan rufe fuskarta. Ni ki bar kira na gimbiya. Sailuba ta yi dariya kafin ta ja ta suka shiga ɗaki. Suna zama ta tambaye ta abin da ya faru bayan tahowarsu. Furera ta ba ta labarin yadda ya ƙyale ta sabida Asiya ta matsa su ganta. Furera ta ɗan yi murmushi. Komai lafiya gimbiya, Asiya na kula da ni sosai. Yanzu ma da ƙyar ta bari na fito, ita kuma Nadiya sarkin surutu ce. Sailuba ta ce kaman ke ba. Furera ta ɗan durƙusar da kanta ƙasa sannan ta ɗago. Gimbiya ya kuke? Sailuba ta ɗaga kafaɗu. Sai dai godiyar Allah Furera, ke fa? Furera ta ce ni na saba da aikin kuyangi, ga ni dai cikin kayan sarauta amma babu abin da ya canja. Masu bi na ɗin nan har haushinsu nake ji. Na saba in ban da in yi duk abin da nake so.
Sailuba ta yi dariya sai ta ji amai yana taso mata, da sauri ta dafe cikinta. Furera ta ce, ya aka yi? Tana buɗe baki ta yi saurin rufewa da hannunta sannan ta fito daga ɗakin a guje. Yana jin ta fara amai ya fito shi ma, sai bayan ta gama ne ta wanke bakinta sannan ya tunkare ta. Dama ba ki da lafiya ne? Ta girgiza kai, kasala kawai nake ji. Furera ta dafa ta sannan ta raɗa mata abu a kunne. Da sauri ta ture ta gefe tana cewa, ba gaskiya ba ne ba. Badar ya ce menene? Sailuba ta wuce ɗaki. Ba ta san abin da Furera ta faɗa mai ba, ita dai ta gan shi ya biyo ta ɗaki. Da murmushi ya shigo sai ya zauna kusa da ita. Ɗan matsawa ta tana jin wani sabuwar kunyar shi. Allah ya sauke ki lafiya. Hannu ta sa ta rufe fuskarta sai ta ji ya yi dariya irin ta manya. Da suka ji ana shigowa da abubuwa ne suka fito waje. Duk abubuwan da ta baro ne Furera ta kawo mata, sai wasu 'yan abubuwa na Badar da yake darajawa sosai. Hannu Furera ta riƙe tana cewa na gode sosai. Furera ta ce ba komai. Yini ta yi a wajen Sailuba sai da Wasila ta dawo sannan ta koma fada. Tana zuwa bakin ƙofa aka sanar da ita Haidar na neman ta. Ba ta so zuwa ba don ana binta a baya ne ya sa ta je. Sai da ya ɓata mata lokaci sannan ya fito. An ce min kin fita, ta ce eh. Ina kika je? Dogon numfashi ta ja kafin ta ce wajen Sailuba. Gyara zaman shi ya sannan ya tambayi yadda take. Ta amsa mai da a taƙaice lafiya. Shigowar Waziri ya sa ya ce za ki iya tafiya kuma kada ki manta da sirrinmu. Gabanta ya faɗi har da rumtsa idanu. Da ta fito sai ta laɓe don ba ta yarda da munafukan ba. Haidar ta ji yana cewa kar ka dame ni a kan zancen, na riga da na sallame ka. Na sallame ka da na barka a matsayinka na waziri. Waziri ya ce ina so ka amsa min buƙatata a matsayina na uba a gare ka. Hannu ta ɗora a bakinta tana cewa uba kuma shi kenan zan tilasta mata ta aure ka, amma ka san yadda za ka yi da mami don ba za ta ji daɗin wannan auren naka ba. Tana jin Waziri ya fara godiya ta bar wajen. Da gudu ta faɗa sashen su Asiya tana haki. Ba ta tsaya numfashinta ya daidaita ba ta faɗa musu abin da ta ji. Asiya ta ce Waziri kuma ni ban gane ba. Murya na rawa Nadiya ta ce ranar nan na taɓa zuwa kiran Sadauki, Waziri ya tsaida ni yana min maganganun banza. Asiya ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Furera ta ɗan kwana biyu tare da su, ta faɗa musu gaskiyar abin da Haidar ya yi mata ita da Badar. Yi suke kamar ba su sani ba don kar ya zargi wani abu. Nadiya ta fashe da kuka ta san wani ikon Allah ne kawai zai hana a yi auren nan. Asiya ta ce yau za mu je neman Yaya Mamun. Nadiya ta ɗan tsagaita kukanta don ta ce Allah ba zan dawo ba. Asiya ta yi shiru kawai don ji take ita ma ba za ta iya dawowa ba idan suka tafi. Ƙarfe 1 na dare suka saci jiki lokacin dogarai duk sun yi bacci. Furera ce jagora don ta fi su sanin lungunan da za ka bi wajen aikata abin sirri. Ta ƙofar bayi suka fita can bayan gari saboda haka tafiyar ta ƙara yi musu nisa. Gab da kiran assalatu suka isa gidan suna shirin ƙwanƙwasawa suka ji tafiya a bayansu. A tsorace suka juya kowa na shirin yin ihu ne sai suka ga bafadan Haidar. Harɗe hannuwan shi ya yi kafin ya ce me ya kawo ku nan cikin dare Gimbiya? Suka yi shiru duk suka yi fiƙi-fiƙi da idanu. Mu je in raka ku gida. Ba musu suka bi shi tare da sauran tawagar shi a tunaninsu yin hakan zai sa kada ya nemi masu gidan. Sun yi jigum-jigum a ɗan ɗakin da aka kulle su. Don lokacin da suka iso gida har an yi sallar asuba da yake da ƙafa suka yi tafiyar. Suna nan zaune ne suka ji ana buɗe ƙofar ta waje. Duk gabansu ya faɗi suna jiran su ga wane dodo ne zai shigo. Haidar ne ya shigo har da sallama yana murmushi. Hankalinsu bai kwanta ba don yanzu sun san ba shi ne mutumin da ke kula da su duk sanda Mamun ya kama gaban shi aka rasa shi inda yake ba. Yanzu sun san shi ne silar tafiyar Mamun ɗin ma.
Kujera aka kawo mai ya zauna sannan ya ce, ‘Yan ƙannena, jiya aka ce min kun fita yawon dare. Babu wanda ke amsa mishi. Ko haɗa ido da shi ma sun kasa. Kuna da wani masoyin sirri ne da ban sani ba? Nan ma suka yi shiru. Murmushi ya daina sannan ya ce, ina Mamun yake? Lokacin suka kalle shi. Asiya ta yi ƙarfin halin cewa ba mu san inda yake ba. A fusace ya miƙe yana jefar da kujerar. Ba na son zama da mutanen da ba zan iya yarda da su ba. Ku faɗa min inda yake. Don haka kawai so nake ya dawo gida. Asiya ta ce, Allah ba mu sani ba, mu ma neman shi muke yi. Yana huci ya ce, zai dawo ai tunda ya san a can kuke haɗuwa. Ni kuma zan ci gaba da sa idanu a kan gidan. Nadiya ce tana kuka ta juyo ta kalle shi ta ce, me ya same ka? Kallon tambaya ya yi mata kamar dama ba haka nake ba. Kau da kanta ta yi tana hawaye, girgiza kai yana cewa, kar ki yi kuka amarya, ki adana hawayenki har sai an ɗaura aurenki. Yana gama magana ya fita, su kuma aka raka su sashensu inda aka ƙara yawan masu tsaronsu. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku Abba Apex nake cewa mu kwana lafiya.